Alhaji Matutu ko? To gashi tawagar gwamnati ƙarƙashin jagorancin gwamna Dauda Lawal ta turo injiniyoyi domin su duba yadda za su fara gudanar da aiki. Me za ka ce wannan rana?
To gaskiya ne farin ciki da wanga aiki da ni ga an biyo da shi unguwanmu. Shekara wa shekaru mun yi ƙorafi, mun yi ƙorafi don inda mana ta yi babu hanya a nan shiyar, kuma ba mu da ruwa a nan shiyar. Mun ta ƙorafi, yau dai Allah ya kai mu lokaci da gashi an turo a yi aiki. Don haka Allah ya saka mai da alheri, Allah ka bashi aljannar Firdausi. Na gode, muna godiya jama'a shiya, Allah ya saka da alheri. Kai da shugaban aikin ga, Allah ya saka da alheri, Allah shi taimaka.
Gashi an daɗe ana son irin wayannan ayyuka ga gwamnatin jiha ta yi su. To ga wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal ta yi ƙoƙarin yin ayyuka a cikin garin Gusau, har ta ware kuɗi biliyan 8.7 wanda za ta yi aiki a cikin garin jihar Zamfara, ba kaɗai Birnin Ruwa ba. Me za ka iya cewa da sauran 'yan uwa da kuma ƙwarin gwiwa da za su bayar akan in an rushe wurare za ka ga suna ɗauke kayan jama'a?
Ito gaskiya in za a yi wannan aiki, mu kan mu za mu zo mu tsaya ga duk inda za a yi aiki, kowa shi ɗebe kaya ne abin da shike so domin a yi aikin nan lahiya a ƙare lahiya. In sha mu Allahu, wanga mu yanki namu ne kuma ba za a samu akasi ko ina ba insha Allah.
Me za ka godiya da wannan gwamnati?
Allah shi Ina godiya ga wannan gwamnati, Allah ka ƙara ba ta ƙwarin gwiwa. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah.